Auren Dole, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Huda ta ce, "Uhum, daɗin baki ko?" Murmushi Jidda ta yi ta ce, "Ba za ki gane ba ne." Tashi ta yi ta ce, "Bari in shiga gida, sai kin shigo, ko kuma sai gobe." Tare suka fito daga ɗaki har ƙasa. Hajiya ce zaune a falo tana kallo. Jidda ta ce, "Sai an jima Hajiya. Ki gaida su Hajiyar." Jidda ta ce, "To za su ji." Har waje Huda ta raka ta. Jidda ta shiga gida, ita ma ta juya za ta shiga gida. Ta ji an ce, "Ke tsaya." Waigawa ta yi don ganin mai magana. Yaya Dalhat ta gani yana tahowa. Murguɗa masa baki ta yi ta ce, "Ba za a tsaya ba." Ta shiga gida a guje. Karo ta yi da Yaya Aliyu. Riƙo ta yayi ya ce, "Ke anya lafiyar ki ƙalau kuwa? Dama ke nake nema, na ji abin da kika yi." Haƙuri ta fara bashi, sai ga Yaya Dalhat ya shigo ya ce, "Aliyu, kai ma rashin kunyar ta yi maka hala?" Aliyu ya ce, "Ai rashin kunyarta ya girma. Hajiya ta yi wa fa." Yaya Dalhat ya ce, "Lallai, ka zane ta. Bari in je in dawo." Fita yayi Yaya Aliyu ya fara janta. Ina turjewa har falo ba kowa. Sai Yaya Shahid, na san yau na shiga uku. Ba mai ceto na. Belt ya ciro, duka na yake ina kuka. Ina cewa, wallahi sai dai a kashe ni. Na ce ba na son shi. Yaya Shahid ya ce, "Ƙara mata Aliyu. Ke ba kya ji ko?" Yaya Aliyu ya yi ta duka na har sai da na kasa motsi. Sannan ya ƙyale ta, tana kwance tana kuka a wurin. Yaya Shahid ne ya daka mata tsawa ya ce, "Keep quiet. Wa kike wa kuka a nan? Za ki tashi ko sai na ƙara miki?" Da ƙyar ta iya tashi tana kuka har ta isa ɗakinta. A ƙasa ta kwanta tana kuka har aka kira sallar magariba. Tana kwance sai rawan sanyi take yi. Gashi ta kasa tashi balle ta rufa. Har aka yi isha'i ba wanda ya ko leƙo ya ga ko lafiya bata fito ta ci abinci ba. Wurin ƙarfe 8:30 sai ga Husna ƙanwata ta buɗe ƙofa. Ganinta a kwance a ƙasa ya sa ta shigo. Husna ta ce, "Lafiya Anty Huda? Kike kwance haka a ƙasa?" Huda ta ce, "Husna, taimake ni da ruwa mai zafi sosai a toilet." Husna ta ce, "To." Ta tashi ta shiga toilet, minti kaɗan ta haɗa mata ta fito ta ce, "Anty Huda, ga ruwan nan, idan kin gama Yaya Dalhat na kiranki. Yana falo." Huda ta ce, "Shi da waye a falon?" Husna ta ce, "Da Yaya Aliyu." Girgiza kai kawai Huda ta yi ta ce, "Ki ce masa na yi bacci." Husna ta ce, "Ai Yaya Aliyu ya ce ko kina bacci a tashe ki." Huda ta ce, "Na shiga uku. Ki ce ga ni nan zuwa." Husna ta ce, "To." Ta fita. Ita kuma Huda da ƙyar ta tashi ta shiga wanka. Sai da ta gargasa jikinta sannan ta yi alwala ta fito. Doguwar riga ta sa ta yi sallah. Mai ta shafa, ta zumbula ƙaton hijabi. Sannan ta kwashi wayoyinta ta fito a falon sama ta ga Hajiya da Alhaji. Hajiya dai bata ce komi ba. Alhaji ne ya ce, "Sai yanzu kika ga daman fitowa, tun ɗazu kin zaunar da mutum? Saboda ba kya jin magana ko?" Ya ce, "Kin tsire ni da ido. Wuce ki ba mutane wuri, kuma ki je ki dawo ina jiran ki." Tafiya take a hankali kamar wadda har ta sauka ƙasa. Shi kaɗai ta gani a falon. Wuri ta samu can nesa da shi ta zauna. Bata ce da shi komai ba. Shi ne ya ce, "Ni ne zan biyo ki? Ko me kike nufi?" Hararansa ta yi ta ce, "Faɗi duk abin da kake so ka faɗa. Kunne ke ji." Ai tashi yayi ya matso kusa da ita ya zauna. Za ta tashi ya take hijabinta, ta yi kamar za ta faɗi. Ta dawo ta zauna. Kallonsa ta yi da jajayen idonta ta ce, "Yaya, wannan wani irin wulaƙanci ne? So kake ka kai ni ƙasa?" Take yatsun ƙafarta ya yi da takalmi sai da ta yi ƙara. Hawaye na zuba a idonta. Kasa magana ta yi saboda azaba. Ya ce, "Ashe ke mara kunyar ƙarya ce. To bari ki ji. Kamar yadda ba kya so na, to haka ni ma kuma. Rashin kunyar ki, ki ci gaba kar ki fasa. Ni zan gyara miki zama. Thank God, ga su Aliyu nan za su taya ni kafin ki shigo gidana." Kuka ne ya zo mata ta ce, "Yaya Dalhat, don Allah ka taimake ni ka je ka faɗa wa su Alhaji ba ka son aurena. Ka fasa. Wallahi ba na son ka."
Tashi tsaye ya yi, irin ko a jikinsa ya ce, "Ni ina jin maganan iyayena, kuma zan yi biyayya. Dabara ya rage gare ki, ko ki ji magana ki zauna lafiya, ko ki ƙi ji ki sha wahala. Aure kuma ba fashi." Yana gama faɗar hakan ya yi tafiyarsa ya bar ta nan. Durƙushe a ƙasa tana kuka. Da ta ga kukan ba zai amfane ta da komi ba ta koma kujera ta kwanta, tana tunanin hawa sama. Bata san me Alhaji zai ce ba. Wataƙila dukanta zai yi, don ta san halin Alhaji. Ɗora hannu ta yi a kai ta ce, "O ni Huda, na shiga uku. Ba wanda aka taɓa yi wa auren dole a gidan sai ni. Gashi shi ma ba so na yake ba." Da ƙarfi ta ce, "Kai, gaskiya ba zai yiwu ba." Lokacin da Huda ta tafi wurin Dalhat, Alhaji ya ce, "Hajiya, yarinyar nan tunda aka ce za ta auri Dalhat, ta canza gaba ɗaya, kuma ba shi zai hana auren ba, ko za ta mutu ne sai ta aure shi." Hajiya ta ce, "Ni kaina abin na bani mamaki, da an yi mata magana sai rashin kunya. Ɗazu sai da Aliyu ya zane ta, amma duk da haka ka ga abin da ta yi kafin ta fita." Alhaji ya ce, "Hajiya, mun yanke shawarar nan da sati ɗaya za a yi komi, a ɗaura auren nan da kwana 7, kowa ya huta. Ko me kika gani?" Hajiya ya tambaya. Hajiya ta ce, "Yauwa, hakan ya yi, na huta wallahi." Huda da ta gaji da zaman falo, gashi tana jin bacci sosai, giving up kawai ta yi, ta fara tafiya a hankali, har ta kai sama. Cikin sanda ta murɗe ƙofar ɗakin ta kenan. Alhaji ya daka mata tsawa ya ce, "Ke, me na ce miki kafin ki fara fita?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Wani tsawon ya ƙara yi, har sai da 'yan hanjin cikinta suka kaɗa. Jikinta na rawa, muryar tana rawa ta ce, "Ka ce in same ka a nan." Ya ce, "Saboda ban isa ba ko?" Kasa magana ta yi saboda kukan da ya zo mata. Hajiya ta ce, "To uwar kuka, me aka yi miki na kuka? Za ki yi wa mutane shiru ko kuwa?" Hannu ta sa ta toshe bakinta. Alhaji ya yi gyaran murya ya ce, "Ki buɗe kunnenki da kyau, za a ɗaura aurenki da Dalhat nan da sati ɗaya. Ko kina so ko ba kya so, tashi ki bani guri." Miƙewa tsaye ta yi ta fara magana tana cewa, "Don Allah Alhaji ka yi haƙuri, wallahi ba na son sa." Ta rarrafa gurin Hajiya ta ce, "Hajiya, don Allah ki sa baki mana, wallahi ba na son sa. Kada ku yi min auren dole, don Allah Alhaji." Alhaji ya taso da dorinansa, tashi ta yi a guje ta shige ɗaki ta rufe. Komawa ya yi ya zauna yana kwafa. Asalinsu, Alhaji Abubakar Sadiq Aliyu da Alhaji Aliyu Dalhat haifaffen garin Bauchi ne. Tare suka taso tun suna yara, barci kawai ke raba su. Makarantar firamare ɗaya suka yi, sakandare ma haka. Da suka zo jami'a ne kowa ba su sami admission a university ɗaya ba. Yayin da shi Alhaji Aliyu ya samu Law a ABU Zaria, shi kuma Alhaji Sadiq ya samu a Bauchi, yana karanta Medicine. Ya kasance sun yi nesa da juna, sai dai a waya ko in ɗayan cikin ya samu time yakan kai wa ɗan uwansa ziyara. Ana nan wata rana Sadiq ya kai wa Aliyu ziyara, suna zaune suna hira, sai ga wasu 'yan mata su biyu suna tafiya cikin school. Sadiq ya kalli Aliyu ya ce, "Abokina, ka ga abin da na gani kuwa?" Aliyu ya ce, "Na gani, yanzu yaya za a yi?" Sadiq ya ce, "Mu zo mu same su kawai, don gaskiya ba zan iya haƙuri ba." Tashi suka yi a lokacin har sun yi nisa. Sauri suka yi suka cin musu. Sallama suka fara yi musu. Ɗayar ta ce ta amsa. Sadiq ne ya ce, "Idan ba damuwa, muna son magana da ku." Suka ce, "Don Allah ku yi haƙuri, sauri muke yi." Aliyu ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri ku saurare mu, ko da na minti 2 ne zuwa 3." Da ƙyar suka tsaya suka saurare su. Wuri suka samu suka zauna. Aliyu ne ya fara magana ya ce, "Muna zaune ni da abokina muka gan ku kun zo wucewa. So, sai muka ga irin choice ɗinmu ne. Da farko, sunana Aliyu, abokina kuma Sadiq. Mu 'yan asalin jihar Bauchi ne. Karatu ne ya kawo ni Zaria.
Gaskiya mun gani muna so, kuma da aure. Ni ina son chocolate, shi kuma yana son baturiya ne. Dukansu sai da suka yi dariya. Sadiq ya ƙara murmusawa ya ce, "Duk abin da abokina ya faɗa gaskiya ne. Yanzu ku muke saurare mu ji ta bakinku." Farar ce ta numfasa ta ce, "Duk mun ji buƙatunku, but muna so ku ba mu lokaci don mu yi nazari." Sadiq ya ce, "Hakan ma na da kyau, but muna da buƙatar sanin sunayenku." Farar ce ta fara magana ta ce, "Ni sunana Jidda Usman, ni 'yar garin Kaduna ne, ƙawata kuma sunanta Asma'u Umar Faruk, 'yar asalin Bauchi, amma suna Kaduna da zama tare da iyayenta. Muna karatu a nan makarantar ne." A haka suka rabu kowa na farin ciki, bayan sun anshi lambobin junansu. Jidda ta kalli Asma'u ta ce, "Kai, gayun nan sun haɗu." Asma'u ta ce, "Ba kaɗan ba, na ce su ba mu time ne kawai saboda mu ja aji." Jidda ta ce, "Ai na gane ƙawas." A ɓangaren su Sadiq kuwa, murna suke sun samu matan aure. Ga su ƙawayen juna, kamar yadda suke abokan juna. Aliyu ya ce, "Please, kana zuwa gida ka faɗa wa su Alhaji mun samu matan aure." Sadiq ya ce, "Insha Allah." Aliyu ya raka shi tasha ya hau mota sai Bauchi. Sadiq na isa gida, wayarsa ya ciro. Lambar Jidda ya yi dialing, kira ɗaya a na biyu ta ɗauka. Sallama ya yi. Ya ce, "Haba Jidda, kya kira ki jiya na koma gida ai." Ta ce, "La, wai har ka koma?" Ya ce, "Yanzu na sauka, shi ne na ce bari in kira ki in ji muryarki. Gaskiya, da gaske muke ba wasa ba." Jidda ta ce, "To godiya nake." Haka soyayya ta ƙullu tsakaninsu har iyaye suka shiga ciki. A shekarar da suka gama school suka samu aiki. Iyayensu suna mamaki irin abokantakar tasu. Da sun so gina gida ɗaya, kowa da part ɗinsa. Iyayensu suka ce a'a, su yi dai kusa da juna saboda halin rayuwa da kuma sha'ani na mata. Haka kuwa aka yi, gidansu kusa da juna, rana ɗaya aka yi bikinsu. Bayan shekara ɗaya, Allah ya azurta Aliyu da samun ɗa namiji, wanda aka sa masa suna Dalhat, wato sunan mahaifinsa. Sun yi murna sosai. Aliyu Allah bai ba su haihuwa ba har lokacin, don haka kullum Dalhat yana wurin Anty Jidda. Sai da Dalhat ya shekara 3 sannan Jidda ta samu ciki. Murna wurin Sadiq ba a cewa komi. Ita ma Asma'u tana da wani cikin, tare suka ƙara haihuwa. Jidda ta haifi ɗa namiji, aka sa masa sunan babanta, wato Usman, suna kiransa da Shahid. Ita kuma Asma'u mace ta haifa, Mufida. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Jidda ta haifi yara shida: Shahid, Khairat, Aliyu, Jadid, Huda, sai auta Asma'u. Ita kuma Asma'u ta haifi yara bakwai: Dalhat, Mufida, Haidar, Hanifa, Raihan, Julaibib, sai auta Jidda. Ci gaban labari. Ko da Huda ta shiga ɗaki babu abin da take sai kuka, har dai ta gaji ta yi shiru don kanta. Misalin ƙarfe 8:30, Huda ce ta fito daga ɗakinta cikin sanda, har ta sauka ƙasa bata ga kowa a falon ba. Don haka cikin sauri ta nufi ƙofar fita. Har ta buɗe ta ji an ce, "Ke ina za ki?" Sai ta waigo, ta ga Yaya Aliyu ne. Fita ta yi a guje, ya bi ta, har ta kusa gate sai ga Anty Khairat da Yaya Jadid. Yaya Aliyu ya ce, "Riƙe ta, Jadid, guduwa za ta yi." Sai jin Alhaji muka yi ya ce, "Kai Jadid, sake ta ta tafi gidan uban da za ta je." Yaya Jadid ya sake ni. Aiko yana sakinta ta falla ta fita daga gidan. Ta sa ƙafa kenan, ta ji an riƙo ta ta baya. Ihu take kamar ranta zai fita. Tana cewa, "Don Allah Yaya Shahid ka sake ni, babu inda za ni. Wurin Jidda za ni." Sai kuka take. Janta yake yi har cikin gida. Kowa na falo, Yaya Shahid ya tankwarar da ni a ƙasa, a tsakiyar falon. Cikin fushi ya ɗaga bulala ya fara zuba min ina kuka ina ihu. Duk inda na yi, su Yaya Shahid su taro ni. Ana cikin Jidda ta shigo.
Aiko da gudu ta koma gida ta faɗa wa su Abu da Ummi. A tare suka fito suka shigo. Da ƙyar Abu ya ƙwace ni, da gudu na koma bayan Ummi na ɓuya. Abu ya fara yi wa Alhaji faɗa, "Haba Alhaji, wannan wane irin duka ne haka? Kaman kana dukan ɓarawo? Ko mai ta yi, ai kamata ya yi ka bi ta a hankali. Yarinya ce ƙarama." Alhaji ya ce, "Kaman Huda ne zan riƙa faɗa? Tana faɗa? Abin ma girma ya yi. Yau an wayi gari za ta gudu?" Huda na bayan Ummi ta ce, "Wallahi ba guduwa zan yi ba. Wurin Jidda za ni." Alhaji ya ce, "Ka gani ko?" Abu ya ce, "Yi haƙuri Alhaji." Kowa ya zauna. Huda dai tana gefen Ummi sai sheƙa take. Sannan suka zazzauna. Abu ya fara magana, kamar yadda kowa ya sani, an sa ranar auren Dalhat da Huda wata 3. Yanzu an komar da shi rana ita yau, wato ranar Asabar mai zuwa. Dalhat da ke zaune kai a duƙe, ya ɗago ya ce, "Alhaji, ina neman alfarma don Allah, a bari in ɗan gama shirye-shirye." Alhaji ya ce, "Baka da wani damuwa, duk irin shirin, mun riga mun gama shi." Huda da ke gefe sai kuka take, ta tashi ta je kusa da Khairat ta ce, "Anty Khairat, don Allah ki sa baki. A bari sai na gama karatuna." Anty Khairat ta ce, "Ki yi haƙuri Huda, ki yi biyayya." Ummi ce ta taso ta kama hannunta ta ce, "Yi shiru, ki share hawayenki. Tashi ki je ɗaki ki kwanta ki huta, kin ji?" Jidda raka ta ɗaki, sai da ta ga sun wuce ta juyo ta kalli Hajiya ta ce, "Don Allah Hajiya, ku ƙyale yarinyar nan ta huta a haka nan." Hajiya ta ce, "Yarinyar nan ba ta ji. Su Alhaji sun yi min daidai da suka dawo da ɗaurin auren kusa. Kowa ya huta, ta je can ta yi masa taurin kan, ya casa ta wallahi." Ummi ta ce, "Ina nan, ba wanda zai taɓa min 'ya." Hajiya ta ce, "Masu 'ya, ku je can ku ƙarata." Su Huda na shiga ɗaki Huda ta kalli Jidda. A lokacin hawayen ma sun ƙafe, sai kukan zuci. Ta ce, "Jidda, kin ji abin da su Alhaji suka ce ko? Wai nan da one week. Ni yanzu yaya zan yi da wannan tsatstsauran hukuncin? Sai ka ce su auren dole aka yi musu. Yanzu Jidda meye shawara?" Jidda ta numfasa ta ce, "Shawara ɗaya ne Huda, haƙuri kawai, ita ce mafita. Tunda dai sun dage, abin sai dai addu'a kawai. Amma da kika fito ina zaki har aka ce guduwa zaki yi, aka yi miki irin dukan nan, kaman an kama ɓarawo?" Huda ta ce, "Wallahi Jidda, sharri ne kawai irin na ya Aliyu." Jidda ta ce, "Me yasa kike sanda a lokacin da zaki fita?" Huda ta ce, "Ina tsoron kada in ga su Yaya Aliyu a falo, shi yasa, amma wallahi wurinki zan zo." Jidda ta ce, "To Allah ya kyauta." Huda ta ce, "Amin." Ɗakin ya yi shiru, kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Wayar Huda ne ya katse musu tunani da kuka har ya katse bata ɗauka ba. Wani kiran ne ya kuma shigowa. A kasalance ta ɗaga wayar, ta ga ashe Sir Haidar ne. Karawa ta yi a kunne cikin sanyin murya ta ce, "Hello, Sir Haidar." Ya ce, "Haba Huda, tun jiya nake kiran ki baki ɗaga ba. Yau ma sai da ya kusa katsewa. Duk na shiga damuwa. Allah dai ya sa lafiya." Huda ta ce, "Lafiya ƙalau, bana kusa ne Sir Haidar." Ya ce, "Amma ni kin ga miss call ɗina ko?" Huda ta ce, "Uhum." Bata ce komai ba. Sir Haidar ya ce, "Na gane, duk ajin ajin ne? To yayi. Ya kike Huda?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Har suka gama wayar Huda dai daga um sai a'a. Aje wayar ta yi tare da yin tsaki ta ce, "Huda, wannan mutumin yana son takura wa rayuwata." Jidda ta ce, "Wane mutumi kenan?" Huda ta ce, "Wanne kika sani banda Sir Haidar?" Jidda ta ce, "Mai ya ce miki ne?" Huda ta ce, "Tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ta ƙoƙi." Jidda ta ce, "Ki dai bi komi a hankali, ki kuma ci gaba da addu'a." Huda ta tashi ta ce, "Bari in ɗan watsa ruwa." Ta shiga toilet. Jidda kuwa kwanciya ta yi ta ce, bari ta miƙe. Ba da daɗewa ba kwanciyar bacci ya ɗauke ta. A falo kuwa Hajiya da Ummi ne suke tsara yadda bikin zai kasance. Dalhat ne ya shigo da leda a hannunsa, kati ne. Ya tsugunna ya gaida iyayensa ya ce, "Hajiya, su Jidda na ciki ne?"
Hajiya ta ce, "Eh." Ummi ce ta ce, "Me za ka yi musu?" To mai sauraro.